Sami na min tafsiri. Wala qad khalaqna al-insana. Allah ya ce hakika mun halicci mutum. In ji Allah. Mun halicci mutum. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi. Kuma mun san wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Kuma mun san abin da zuciyarsa take saka masa. Allah ce mu muka halicci mutum. Wanda muka halicce shi, abin da yake kai kawo a cikin zuciyarsa na niyya, bai furta ba, bai aikata ba, ya yi shiru, amma zuciyarsa tana saƙa masa, ko ya tashi zai je wani guri ko zai kaza, Allah shi duk mun san wannan. Domin shi ya halitta. Kuma ƙari wa nahnu, mu ji Allah, aqrabu ilayhi, mu muka fi kusanci da shi min hablil warid, daga jijiyar wuyan nan tasa. An ce alwaridu wata ƙato jijiya ce a wuya wadda take saduwa zuwa zuciya. To wannan Allah ya ce mu mun fi ɗan adam kusanci, kusancin mu da shi ya fi wannan jijiya. Kaga wannan kawai sai dai ka sallama. Tunda malamai suna tattauna a nan, wannan da Allah ya ce wa nahanu, mu ɗin nan, ana nufin Allah ta'ala a bisa saninsa da ya da ɗan adam yana da kusanci da shi a bisa saninsa fiye da jijiyar da take wuyansa, tunda Allah ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu, mun san aka magana sani ake ko da ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min habl, mu muka kusanci, yana nufin mala'iku. Shi da zaka samu magabata wasu ce wa nahnu aqrabu ilayhi, ma'ana mu, ma'ana Allah ta'ala ya ce shine mafi kusanci, ya san bawa sosai, ya san abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, sanin da ya masa ya yi kusanci gare shi da saninsa fiye da ma a wato tsokar da take cikin cikinsa. Wasu suna fasara wa nahnu aqrabu ilayhi ma'ana mala'iku kenan. Me hujjar su? Saboda ayar gaba, idh yatalaqal mutalaqiyani. Domin da ya ce wa nahnu, mu ne mafi kusanci daga jijiyar wuyansa, sai ce idh yatalaqal mutalaqiyani, yayin da masu gamuwa suka gamu da shi. Sai masu gamuwa su ne mala'iku. Yayin da mala'iku masu gamuwa suka gamu da shi, anil yamini, wani yana dama, wa anil shimali, wani mala'ikan yana hagu, qa'id, suna nan a zaune. Mana qa'id, mana suna nan tare da shi ko da yaushe. Shine qa'idun anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Allah ya ce ma yalfizu min qawli, ina tare da wannan mala'iku ko yaushe suna tare da shi. Ma yalfizu min qawli, mutum ba zai yi furici da wani zance ba, illa ladayhi raqibun atid, ba shi gare shi akwai mala'ika mai lura, atid, wanda kuma halartacce yana nan. Ba zai furici ba sai mala'ika yana nan. Ma'ana mala'ikun ba sa barin mutum ko da yaushe, sannan kuma ba sa kuma rafkana. Kisa Allah ya ce raqib atid. Wannan raqib atid siffa ce ga mala'iku waɗanda suke tare da ɗan adam. Kowannen su raqib ne, kowannen shi atid ne. Ma'ana domin kowannen su yana kula da aikin bawa, kowannen su kuma yana tare da bawa ko da yaushe. Tunda galibi mun saba cewa muna ana cewa mala'iku da suke tare da bawa mutumi da akwai raqibu, akwai atidi. Ɗayan sunansa raqibu, ɗayan sunansa atidi. To kowanne raqibu ne ko kowanne atidi ne? An gane ko? To suna da duk abin da bawa ya yi kalma ta alheri ko ta sharri sun rubuta. Kuma Allah ta'ala haka yi tsara rayuwar ɗan adam da wata hikima tasa, tare da cewa Allah ta'ala iliminsa, kamar yadda ya faɗa a ayar farko, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, Ubangiji baya buƙatar mataimaka. Kuma Allah ya san abin da bawan nan yake yi fiye da sanin mala'iku. Amma Allah hikimar sai ya sanya maka wannan mala'iku saboda wata hikima. Daga cikin hikima, domin bawa ya ƙara yin ayyukan alheri, ya ƙara nisatan ayyukan sharri. In Alkur'ani ya ce da kai duk abin da kai akwai mala'iku masu rubutawa, to in bawa yana karanta Qur'ani yana ganin wannan, to sai ga ce to lalle sai dinga yi, sai dinga, ma'ana hakan zai ƙara masa yin ayyukan alheri, kuma zai sa ya nisanci ayyukan sharri. Allah ya ce kuma.
Wayannan mala'iku da suke rubuta alherin bawa da sharrinsa, su ne in suka wannan takardar da suka rubuta kuma ita ce wadda za a rataya masa a wuyansa a ranar alkiyama. Allah ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Daga cikin hikimomi kenan. Ƙarin shaidu a ce ka karanta littafin ka na ayyuka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka ishi kai wa kanka hisabi, ka karanta. Allah ya ce wa ja'a sakaratul maut bil haqq. Haka nan mamagin mutuwa za ta zo bil haqqi. Wa ja'at, mamagin mutuwa ta zo, ta zo wa ɗan adam bil haqqi, a bisa tabbas. Mamagin mutuwa shine lokacin da bawa zai sallama da duniya. To a sannan zai mamagin mutuwa zai zo masa, kuma da shi bil haqqi, da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Ashe da shi wannan shine abin da ka kasance kake kaucewa, kake gudu ba ka so. To yanzu ga su mutuwar ta zo. Ta zama mai ta mutuwa haka take. In dai ta zo to sai an tafi. Ba kuma wannan ba sai an maka magana mutuwa ba. Ko kai wane ne, in ta zo sai an tafi. Ta zo ta murƙushe ka, ta zara ranka, ba wanda zai cece ka. Ko akwai? Allah ji mu. Allah ya ce zalika ma ta ce shi zalika ma kunta minhu tahid. Shine abin da kake kaucewa. Shine a kamar da zo a cikin hadisi na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Hadisin da Bukhari ya rawaito, lokacin da mutuwa ta lallabe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah yana share gumi daga fuskar nan tasa, yana cewa subhanallah, inna lil mauti la sakarat. Sarki ya tabbata ga Allah. Lalle mutuwa tana da mamaki, tana sakarat, tana da mamaki. Haka annabi ke cewa inna lil mauti sakarat. Yana mutuwa tana lulluɓe shi, yana share gumi, yana cewa inna lil mauti sakarat. Ai dan ma shi ne sallallahu alaihi wasallam. Manya kenan. Ana ɗaukar ran amma shi wannan ina yin wannan bayanin. Amma in kai wani ne ko ina zai wannan bayanin? Sai tsalle tsalle. A kiyaye. Allah ce wani fiqa fi sur, aka yi busa a cikin ƙaho, ma'ana bayan alƙiyama, alƙiyama sugura kenan, wato shine mutuwa kenan ko? To ga kuma alƙiyama kuma. Ita kuma ba alƙiyama, wani fiqa fi suri. Allah ce aka yi busa a cikin ƙaho, zalika yawmul wa'id. A ce wannan shine rana ta narkon azaba da aka yi wa kafirai alƙawari. Wa ja'at kullu nafsin, kuma kowace numfashi za ta zo a wannan rana. Ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai mai kora wannan numfashi, akwai mai shaida ga wannan numfashi. Waye mai kora waye? Wasu malamai suka ce ma'ana mala'iku guda biyu ne. Ɗaya yana kora ka, ɗaya kuma ya ce shine zai yi shaida. Wasu suka fassara sa'iqun ma'ana a mai kora ka shine mala'ika, shahidi kuma mai yin shaida shine gabanka. Me ya kawo suka yi wannan? Saboda me? Domin mai shaida, mala'iku za su yi shaida akan abin da suka rubuta, kuma gaban jikinka za su yi shaida. Shi sa wasu suka fassara wannan da shaidar gabbai. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. To ma'ana dai kuma meye akwai mai kora ka shine mala'ika. Wannan kai wannan ba saɓani ko shahid akwai mai shaida, ko mala'ika ko gabbai, ko kuma duka bisu gaba ɗaya. Allah ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Sai ce da mutum hakika ka kasance ka rabkana min hadha ga wannan rana alkiyama, ka rabkana, ka manta da ita. Faka shafna anka gida'aka. To yau gashi mun gusar da wato rufin da yake fuskar ka. Waƙa anka gida'aka, wato yanar da take hana ka ganin gani ko rufin da yake idanka, yanzu gashi an yaye maka, ga alkiyama ka gani. Ashe fa basaruka al-yawma hadid. Kaga ai yau ganinka ai hadid, wato tangaran yake, mai ƙarfi ne. Babu wani abu da zai sa, babu wani shamaki da sa kai kira kai inkarin alkiyama ga ta a cikin ka. Allah ya shiga muku wannan rana.
Amin, Allah jikan malam.
A ila bayani. Sauran aya ɗaya, wata aya ce? Fa basaruka al-yawma hadid ko? Wa qala qarinuhu ko? Sai abu wa qala qarinuhu, sai qarininsa shine ma'ana wanda yake tare da shi. Haka ne ko? A'a. Fa basaruka al-yawma hadid ko? Sai me kuma? Wa qala qarinuhu, sai wanda yake tare da shi shine mala'ikan da aka wakilta wa dan adam. Ya ce haza ma ladayya atid. Shi ma sai ya kawo littafin da ya rubuta ayyukanka, sai ce haza ma ladayya atid, wannan shine abin da yake tare da ni. Duk ayyukan da kai, shi wannan mala'ika kuma sai ya bayar, ya ce haza ma ladayya atid. Babban babban magana sai kawo abin nan. Sai a ce to wannan ana magana ne akan shi kafin. Bayan an kawo, kada ce alqiya fi jahannama, sai a ce da wannan mala'iku guda biyu wanda suke da mai shaidar da mai koro su, wanda ke wuta, ce alqiya fi jahannama kulla kafarin ani, ku jefa dukkanin wani kafiri mai taurin kai a cikin jahannama. Waye ka to kai shi alqur'ani yanda yake, duk sanda ya faɗi azaba sai ya baka wasu sufofi da isa bawa yake samun wannan azaba, domin kai wannan ya zama darasi gare ka. Haka ne duk sanda Allah ya faɗi wasu mutane wanda Allah ya yi musu goma ta alheri, sai ya faɗi ayyukansu don wai ka samu kai ma kai. Nan da aka ce za a ce a jefa kowane kafiri mai girman kai, ai mai taurin kai. Wannan wane ne wannan? Ta ce manna'in lil khair, shine mai yawan hana alheri. Shi in dai za a yi alheri sai ya hana. In dai za a yi alheri a ina ne, to sai ya hana alheri. Mu'tadi, gashi kuma azzalimi mai ƙetare iyaka, murib, mai kokonto a cikin addini. Allazi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar, shine wanda yake sanya wani abun bauta bayan Allah. Ta ce fa alqiya, ku jefa shi fil azabi shadid, a cikin azaba matsananciya. Allah ya kare mu. Ai yau har na manta yau.